من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلاة وسلاما على خير الأنام محمد صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد، يوم كمر كلهم الله سبحانه وتعالى ya sake dawo da mu wannan rana ta Juma'a da 436, wacce ta yi daidai da 18 ga watan Satumba shekara ta 2015. Muna nan a cikin yardan Allah da sonsa da nufinsa da agajinsa da taimakonsa a cikin ci gaba da karatunmu na wannan littafi a ƙa'idu shi'a litnai ashariya su'alun wa jawab. A satin da ya wuce mun kwana a safha ta 200, wato shafi na 200, inda muka karanto wai falalolin ziyaran kabarin Husaini radiyallahu anhu. Muka ce ‘yan shi'a sun ci ziyarar kabarin Husaini radiyallahu an tana daidai da hajji 25 da umra 25, sannan kuma tana daidai da ta mai da mutum ya zanto mai matsayi irin na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai muka sanya alamar tambaya a wancan karatu, muka ce to in duk waɗannan falalola da gaske ne akwai su, to ai muna ganin shekunnan ƴan shi'a sukan tafi hajji su yi umra. Shin me zai sa ka bar arziki a ƙasarka ko a garinka ka tafi wata ƙasa ne ma? In dai akwai wannan falala, to ya kamata a ce sun zaune Iraq sai su yi tawafi da wannan kabari, ya zanto ya ɗauke musu zuwa hajji da kuma umra. To yau insha Allah za mu ci gaba, kuma wannan karatu yana zuwa ma mai saurare daga Jami' Abi Ubaida ibn al-Jarrah, babban masallaci da ke kan titin bypass a nan cikin garin Kaduna. Yau za mu tashi akan as-su'alu thamin wa 20 wa mi'a, tambaya ta 128. Nan ne ko? Ma aqidatu shuyukhihim fil mujtahid min shi'atihim. Menene i'tiqad, ƙudurin malaman shi'a game da abin da ya shafi mujtahidi, wato malami kenan daga cikin ƙungiyarsu ta shi'a, wa ma hukmu ma radda alai, sannan menene hukuncin wanda ya maida masa da martani? Jim jawab. Qala shaykhuhum Muhammad Rida al-Muzaffar, malamin su ya ce mai suna Muhammad Rida al-Muzaffar ya ce aqidatuna fil mujtahid, aqidar mu mu 'yan shi'a game da malami wanda yake da ƙwazo, aljami' lishara'it, wanda ya tattara dukkanin wasu sharuɗa, annahu na'ibun lil imami alaihi salam fi hali ghaibati. Shi wannan malamin wato na'ibi ne, yana tsayawa a madadin imam a lokacin da imam baya. Ku fahimci maganar ba? Wane ne imam ɗin da yake cikin kursi a yanzu? Mahdi radiyallahu anhu. Ana fahimta? Su suke cewa wai akwai wani mahadi, amma akwai mahadin dai yana zuwa da nassin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shi wannan radiyallahu anhu, amma wannan ba mu san kowa ba. Ana fahimta? To shi mahadin nan da zai zo Wanda nassi ya tabbatar, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce daga cikina ne, sunan shi sunana, sannan kuma sunan mahaifina irin na mahaifinsa. To mahadin shi a kaga sunan shi dai Muhammad, amma sunan mahaifin shi ba Abdullahi ba. Muna fahimta? Kaga dole ya zanto ko dai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi gaskiya ko kuma 'yan Shi'a su ne suka yi gaskiya. Dole ɗayan biyu, wa inna aw iyyakum la'ala hudan aw fi dalalin mubin. Dole a samu wanda ya gaskiya. To in dai Annabi ne ya gaskiya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, musulunci. Ana fahimta? Don kafirai ma sun kira shi as-sadiqul amin. To ba shi muke so mu faɗa ba. Shi mahadin da nafsin hadisi, in dai har mahadin ne na gaskiya, dole zai fito daga gidan Annabi ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To sai aka ce yanzu duk wani malami mai ƙwazo, ana fahimta, yakan tsayawa, yakan tsayu ne a madadin Imam a lokacin da Imam baya nan. To shi kuma wani irin malami ne a yau wanda zai tsaya a madadin Imam na 'yan Shi'a? Shi yana da alaka da gidan manzon Allah sallallahu ko bai da ita? Ba kuma da ansa ba. Shi kowane malami ne yanzu na Shi'a wanda zai tsaya a madadin Al-Mahdi, yana da alaka da gidan manzon Allah sallallahu ko bai da alaka? To in ko bai da alaka, da wannan muke iya fahimta cewa 'yan Shi'a yanzu sun ma kau da hankulan mabiya daga bin su a imman da aka ce daga gidan manzon Allah suke sallallahu alaihi wasallam, yanzu an ɗaura su akan bin wasu mutane daban. Kun gane ya tunda kuma waye shi yanzu wanda zai tsaya a madadin Imam ba shi da alaka da gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi kuma ya ce shi wannan mahadin daga gidana zai fito. To in har ya zama da haka, kenan ka nuna wa mabiya su saki ma mutanen gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su riƙe wani mutum wanda ba shi ba. To in ko ya zama haka, me yasa kake kirarin son mutanen gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Malamai, kuna fahimta? Ke suka ci gaba da cewa wa huwa al-hakim, shi wannan mujtahid malamin ko ma waye shine zai zama alƙali. Wa ra'isul mutlaq, shine shugaba na saki babu kaidi, abin da ya faɗa ko yayi ko bai yi ba dole ne a bi shi. Lahu ma lil Imam fil fasl fil qadaya, abin da zai yi kamar Imam ne zai yi a cikin hukunci da rarraba al'amura, wal hukumati bainan nas, da kuma alƙalanci tsakanin mutane. To a saurara, wa raddu alaihi raddun ala al-imam, duk kuma wanda ya maida masa da martani to ya maida ma da Imam martani. Wa raddu ala al-imam raddun ala Allah ta'ala, duk mutumin da ya maida ma da Imam martani to Allah ya maida ma da martani subhanahu wa ta'ala. Malamai, kuna fahimta? Wa huwa ala haddi shirki billah, duk kuma wanda ya wannan to yana kan shirka ne da Allah subhanahu wa ta'ala. Mu ko abin da muka sani shine wa ma atakum rasulu wa ma nahakum anhu, ko ma waye ana iya ansa daga gare shi kuma a maida masa. To in ka ce malam ba za a anshi magana ba daga wurinsa, ba za a ansa ko da ta yi kyau ko ba ta yi ba, sannan ba za a iya maida masa da ita ba. Wannan shi sa zaka ga mutane suna bin malamai bi irin makahon bi. Wani na bani labari, ya ce malam zan gaya maka yana ɗaya daga cikin ajaibuz zaman fi hayati, abin da ya bani mamaki a rayuwata. Na haɗu da wani ɗan Shi'a, sai shi ɗan Shi'a yake cewa da shi, kai bari in gaya maka, ni zan iya saɓa wa mahaifina saboda malamina. Eh to wannan yayi daidai in dai malamin naka ya ɗaura ka akan gaskiya. Wannan ba wani abun mamaki ba ne. Sai ya ci gaba da cewa, kai Zan iya saba wa manzon Allah sallam saboda malami na. Sai ya ƙara ce kai wallahi zan iya saɓon Allah saboda bin malami na. Sai nace a kai kai ka bari don sa annabi ce wallahi allazi la ilaha ghairuhu, wannan magana da ni akai ne yake gaya ma. To kaga asalin maganan kenan wannan ta zo a cikin aqaidul imamiyya fi thawbihi al-jadid, safha shafi na 18. Don haka mutumin da ya ji wannan ba zai ɗaura mamaki ba. Waftarau an Abi Basir, sun kako daga Abu Basir, annahu qala li Abi Abdullah rahimahullah fidak. Abu Basir ya ce da Abu Abdullah radiyallahu an, Allah ya maida ni mai fansarka wanda zai baka kariya. Ara'aita radda alayya hadha al-amr fa huwa karad alaykum. Abu Basir ke tambaya, ni dai riwaya nake yi daga gare ku, to don Allah ya kai Abu Abdullah, kana ga mutumin da ya maida mani da martani yayi daidai da wanda ya maida muku da martani a matsayin ku na a'imma? Faqala ya Aba Muhammad, sai shi Abu Abdullah radiyallahu anhu ya ce da Abu Basir, ya kai Abu Muhammad, man radda alayka hadha al-amr, don mutumin da ya maida maka da martani akan wannan al'amari, fa huwa karad ala rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to kamar ya maida ma da annabi martani ne alaihi salatu wassalam. Ala Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya maida maka da martani kamar Allah subhanahu wa ta'ala ya maida ma da martani. Muna fahimta? Furu'ul Kafi, wannan magana ta zuwa cikin Furu'ul Kafi, Kitabur Rawda, hadith muhasabatin nafs. To kaga fa yanzu ba magana Imam ba, a wanda ke riwaya wurin Imam matsayin shi ya kai daidai da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda kuma ba ma haka din ba ma kaman ma yayi daidai da Allah subhanahu wa ta'ala. Ba mai kuna fahimta? To wannan fa ita ce shi a wannan magana, wato ba bace ba kuwa. In dai mutum zai ce da kai kar ka kafa mana hujja da Alqur'ani domin Usmanu ne ya tara abin sa radiyallahu anhu, ba za mu yarda da manzon da Abubakar ba ne khalifansa ba, sannan ba za mu yi imani da Allah da Muhammadu ba ne manzonsa sallallahu alaihi wasallam. To dan ya faɗi wannan magana ba na tunanin abu ne sabo. Kuna fahimta? Abin ba ka ji kamar almara, amma littattafan su ne, littattafan su ne. Wa qala imamuhum al-Khumaini, Khumaini ya ce wa hadhihi al-khasa'is, to ku duba ku dabara irin waɗannan keɓantattun al'amura mawjudatun fi mu'azzami fuqaha'ina fi hadha al-asr, ana samun su a cikin mafi yawa daga cikin malamanmu na fiqh a wannan zamani. Wannan magana ta zafi al-hukumatul islamiyya, safha shafi na 52, nizamul hukm al-islami. Abinda muke iya so ku fahimta a nan, an ce wanda ya maida wa da malamin sa martani kamar ya maida wa da manzon Allah sallam, wanda ya maida ma da manzo kamar ya maida ma da wanda kuma ya maida ma da subhanahu ta'ala kamar ya yi shirka ne. Abinda suke so su nuna wannan shine ya kai ga da yawa daga cikin mabiya cikin fadawa halaka, domin an riga an tare ka da wani ƙagaggen nafsi wanda bai da asli. An fahimta? Don haka sai malami ya yi masha'a da duk abin da ya ga dama. Kai ba za ka iya cewa da shi don mai ba, ba za ka ce da shi don mai ba, saboda an ce wanda duk ya maida masa da martani to Allah ya maida masa subhanahu ta'ala, wanda ko ya maida masa Allah ya ma ya rinja. Don haka sai malami ya mutu da ya shekara 3, da ya shekara 4, ya yi liwatsi kamar yadda ya zo a cikin littafin su Furu'ul Kafi, halal ne ka zo wa matarka ta baya. Duka waɗannan ababe su a wurin su ba tashi hankali ba. Kuna fahimta? Wa qala aidan, Khomeini ya ce innal fuqaha, lallai malaman fiqh na Shi'a, hum awsiya'u rasul sallallahu alaihi wa alihi min ba'd al-a'imma, sune wasiyai Waɗanda annabi ya wasiyya da su bayan a'imma. Wa fi hali ghiyabihim, sannan a lokacin da babu a'imma, to malaman fiqh su ne ake kamawa. Wa bima anna al-faqiha laysa nabiyya, to kasantuwan shi malamin fiqh na Shi'a ba annabi ba ne, fa huwa idan wasiyyu nabi, to yanzu ya zama wanda annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi wasicci da shi. Wa fi asr al-ghaiba, a lokacin fakuwa, lokacin da babu Imam, yakunu huwa Imam al-muslimin, shi wannan malamin shine zai zama shugaban musulmi. Shi yasa zaka ce Imamu Khomeini, Ayatollah Khomeini, wasu musammayat kamar ce archbishop, reverend, fada, ita waɗannan duka su ne. Wannan ai kaga shine ke jagoranci, shi ke jagoranci. Duk abin da ya ɗaura babu wanda zai ce da shi don me, domin a tunaninsu, a cewarsu, annabi ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ya tare wurin Imam kafin Imam ɗin shi ya bayyana. An fahimta? Wa qa'idahum, kuma shine jagorar su, wal qadi bainahum bil qist duna siwa, kuma shine wanda zai yi adalci tsakanin su, ya hukunci tsakanin su da adalci, ba wani ba sai shi kadai. Wannan magana ta zo a cikin al-Masdar Sabiq, al-Hukuma al-Islamiyya, Nizam al-Hukm al-Islami, safha ta 79 zuwa ta 80. Wa qala aidan, Khomeini ya ce: فالفقهاء اليوم هم الحجة على الناس. Malaman fiqh na Shi'a yau su ne hujja akan mutane. Kama kana Rasul sallallahu alaihi wa alihi hujjat Allah alaihim, kamar yadda annabi ya kasance alaihi salatu wasalam hujja akan mutane, to su ma a imma, wato malaman Shi'a, hujjoji ne akan mutane. Dole a bi su, ko da ma sun saba wa Allah, dole a bi su. Wa kullu ma kana yunatu bin nabiy sallallahu alaihi wa alihi, duk abin da ake rataya wa annabi alaihi salatu wasalam, faqad anatahu al-a'immatu bil fuqaha'i min ba'dihim. To a'imma sun rataya wa malaman fiqh a lokacin da ba su da. An fahimta? Wannan magana ta zo a cikin al-Hukuma al-Islamiyya, safha shafi na 40 na 84. Wa qala aidan, Khomeini ya ce: إنما ثبت للرسول صلى الله عليه وآله والأئمة عليهم السلام. Duk irin abin da ya tabbata ga manzon Allah, ira da amincin Allah su tabbata a gare shi, irin abin da ya tabbata ga a'imma, fa huwa sabitun lil faqih, to shi ma malamin fiqh na Shi'a wannan abu ya tabbata gare shi. Ba ku fahimci maganar nan ba. Daga cikin abubuwan da ake wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wane ne ke sauka a kansa alaihi salatu wassalam? Me ya Jibrilu yake saukar da shi? To irin wannan abu da aka rataya wa manzon Allah, shi ma duk wani malamin Shi'a shi ma yanzu ya rataya gare shi. Kuna fahimta? Wala shakka ya'tari hadha al-mawdu', babu tantama lallai wannan mawdu'i yana da nasaba da wancan magana. Duk irin abin da kasan yana faruwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake faruwa ga a'imma. Ka san a'imma an ce mala'iku sukan sauko su hau gadajensu su ci abinci tare da su, duk mun kan na baya. To su ma malaman Shi'a, wato ainihin mala'ikun suka musu irin waɗannan ababe. Shi yasa nace shi an ci baka buƙata baka zo wani mashhurin shi. Amma matsalar da take faruwa, kulle musu ilimi ake. Shi yasa idan wani ya ji bom ko ya tsinuwa ko kuma ya ce kai, wai wannan magana da gaske malam mu muka faɗa, saboda shi ma bai zanta ba. Shi yasa nace garki ake ta ja. Ana fahimta malamai? Wannan magana ta zo a cikin al-Hukumar Islamiyya. At-ta'liq, rataya akan waɗancan maganganu. Inna shuyukh shi'a, lalle malaman Shi'a, bi hadha, da wannan magana, Qad takhallaw an ahli albayt ra'sa. To sun ma rabu da Ahlul Bait ma tun farkon fari. Khomeini yana da dangantaka da gidan manzon sallallahu, shi ba Farisi ba Balarabe ba. An fahimta? Khamenei shi ma ba Farisi ne, ba Balarabe ba. To amma an ce yanzu duk abin da ya ratayi da manzon sallah ya ratayi da su a lokacin da Imam yake a Kurfi a ɓoye. To da wannan muke iya fahimta yanzu ahlul baitin ma an ture, yanzu an daura mutane kan bin wasu mutane. Kuna fahimta? Malaka wa ta'allaqu bi hadha al-ma'dub. Sannan yan Shi'a sun rataye da wani wanda ba san kowaye ba. To waye san shi? Tunda an ce shi yadda aka haife shi ba haihuwa wace irin ta mutane, tsorowa ya a cinye kamar 255, wasu suka ce a da shida, wasu suka ce a da bakwai. Wai kuma yanzu yana nan a raye a kududdufi a ɓoye, amma ba kowa ke iya ganin sa ba. Su waɗanda suke ganin sa sukan shiga su je su ba shi wasiƙu, sannan ya maida musu da martani. Muna fahimta? Duk dabara ce irin ta cin kuɗin al'umma. Shi yasa idan kana so ka ci kuɗin al'umma, kar ka bari su yi karatu, ka kulle musu kai, saboda in sun yi karatu to za su gane yadda al'amari yake. Amma babu karatu shikenan sai abin da aka baka. Muna fahimta? Fa kullu wa wada'u anfusahum makan al-imam. Malaman Shi'a sai suka mai da kansu a matsayin Imam min ahli al-bait, daga suna na Ahlul Bait, bismi hadha al-ma'zum, amma da sunan wancan mutumin da baya. Tun da shi baya nan, sai aka kawo nan, sai aka kawo aka ce to ai ni yanzu idan babu Imam, wane ne zai ba da sallah? Na'ibi. An fahimta? To Imam din baya nan, kuma ni ne na'ibi, to ni ne zan ba da sallah, ko da ko ni ba cikin Ahlul Bait nake ba. Don haka sai suka daura kansu a matsayi na a'immar da ba su nan, ba a san kowaye ba. Wa kullu wahidin min shuyukhihim, kowanne daga cikin malamansu ayatullah ayatullah wa hujjatullah wa Imam kowa. Kai ma yanzu hakan nan kai babban naɗi zai ce ayatullah, shi ma wancan yi babban naɗi zai ce hujjatullah. An fahimta? To abin dama dabara ce, saboda an ba ya haka ba babu yadda za a yi a samu ɗan wasu kayan masarufi ta wurin mutane, sai an ɗaɗɗaure su da wani nafsin da bai da asali. Sai ka kawo kuɗi ka ta badawa, ka yi tsammanin wai musulunci kake wa hidima. A ba musulunci kake, sayyadi kake wa hidima. Ana fahimta? Malam ya ce wa hakimun mutlaqun muta, shi kuma Imam ɗin shine shugaba na saki babu kaidi, dole a masa biyayya. Wa jabil amwal, kuma shine mai tattara dukiya. Duk yadda kamar da Kiristoci ke ba da 10%, shi a suna da 5%. Duk wanda ya tara sai ya kai mai yawanci to ganawa al-khumus, 1 over 5 shine zai tara. Wala yuqasimuhum fi dhalika ahadun min ahli al-bayt. Kada fa kuma da a fagen alƙalanci da kuma hukunci a kankanin mutane, su suna tarayya da Ahlul Bait. Amma a wurin raba kaya, a fasalta kaya, an fahimta, wannan ya ja, wancan ya ja, ni ma in ja, to Ahlul Bait su ba su tarayya da su a cikin wannan. Kai ban san ko kuna fahimta ba. E wurin hukunci da alƙalanci, to su malaman suna tarayya da Ahlul Bait, saboda ai su a imma ne, ayatullahi hujjatullah. Amma a wurin rabon kuɗi, to a lokacin kuma shikenan Ahlul Baiti on their own, su ma on their own. Kaga tilka idan qismatun dhiza. To ya kamata kai mabiyin shi, ya kamata ka gano na. To wai malam da kake ta ihu kana cewa kai mabiyin Imam ne, wannan kuɗi da muke tarawa, me ka ajiye nasibi kaso na su Ahlul Bait? Kana fama da rana da wahala da baƙin talauci da rashin aiki, wani kuma can na can na gina kansa. Inda ma addinin za a fuskanta a gina da sauƙi. To ba addinin ba ne ake, tunda ba ƴan addinin ba ne. Muna fahimta?
Mala ce wa qala Muhammad Jawad Mughniya, wani ɗaya daga cikin malaman su na malaman zamani ana kiran shi Muhammad Jawad Mughniya, ya ce fi kalamin tawil, a cikin magana mai tsawo, mafadu abin da magana ke amfanarwa ba mai tsallake ba. كيف يدعي الخميني النيابة المطلقة عن الإمام الغائب؟ تايا خميني زي إقرار tsayawa madadin imamin da baya nan kuma tsayuwa ta saki babu kai? Me zai sa Khomeini ya ce wai a lokacin da Mahdi bai nan kowane malami yana tsayawa ne a madadin shi Mahadin, tsayuwa na saki babu kaidi? Me yasa Khomeini zai wannan magana? Imamul ghaib, shi ko liman, imam din da ya faku wanda bai nan, Mahdi kenan, bi manzilatin nabi, ai matsayinsa na manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, aw ilahi indana, ko kuma a wurin mu shi Allah ne. Wannan magana ta zo a cikin al-Khumaini fi kitabihi ad-Dawlah al-Islamiyya. To abin da nake so a gane, kaga an ce wanda ya maida ma da imam martani ya ma ya shirka, ya fita daga musulunci. Muhammad Jawad Mughniya wannan magana ta dake shi, saboda shi a tunaninsa ya an ce idan imam bai na, duk wani malamin fiqh yana tsayawa ne a madadin imam. An fahimta? To su ko imam a wurin su ko dai yana daidai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma yana daidai da Allah subhanahu ta'ala. To in ko haka ne su a wurin su, kai Khomeini me zai saka faɗi irin wannan magana? To kaga idan muka bi nafsin can na cewa ba a maida wa da imam martani, shi Muhammad Jawad Mughni a cikin shi amma kafiri ne daga cikin Shi'a. Sannan abu na biyu, shi dama yana da irin waɗannan maganganu. Idan magana ta zo akwai yakan fita sahun shi'ancin, saboda shi ya ɗan yi karatunsa. Don haka sai ga cewa yaya za a ɗauko wani mutum ba farishi wanda bai ma da dangantaka da gidan Annabi sallallahu a ce wai a'a, wai matsayin shi daidai da Annabi sallallahu, yaya za a yi wannan magana? An fahimta? To shi sarki ga mutane da mutanen nan suna karatu, ba ka bukatan ka zama shehi ga wata ce. Kaga shi nan ya i'tiraf, ya bijire, bai yarda da maganan ba. To amma su suna akanta duk abin da imam ya ce shikenan, babu mai sauran magana. Wa aujabu ala shi'i, sun wajabta akan dan Shi'a an yuqallida mujtahida, dole ya koyi da mujtahidi hayyan muayyana, ya zama shi mujtahidin rayayye ne kuma sananne ne, dole ya zanto akwai malamin da kake koyi da shi. Wa illa, idan kuwa matsayinka na ɗan Shi'a baka koyi da kowane malami, fa jami'u ibadatihi batilatun la tuqbalu min, dukkanin ayyukansa na ibada batacciya ce, ba za a ansa daga gare shi ba. Wa in salla, ko da yayi salla, wa sa yayi azumi, wa ta'abbada tula umri, yayi bauta tsawancin rayuwarsa, to duk ibadar da ya wannan ya san shi yake kuma batacciya ce. Illa idza wafaqa amaluhu ra'ya man yuqalliduhu ba'da dhalik, sai dai idan ra'ayinsa yayi daidai da wanda yake koyi da shi bayan haka. Kaga ya zama bauta akan zato kenan. To dukkan mutumin da yake sallah akan zato ko kuma yake ibada akan zato, ba shi da ibada. Wai abin da ake so a ce a nan, duk ɗan Shi'an da ba shi da malamin da zai yi koyi da shi, duk irin ibadar da ya yi ba ta ciya ce. Amma idan aka dace daga baya ayyukan da ya yi akan zato ba tare da ya bi malamin ba, sai kuma aka dace sun yi daidai da ra'ayin malamin, to shi kenan ibada ta ansu. Abin dariya, ko yara su in ci haƙori. التعليق: إن هذه المكانة العالية للمجتهدين، kaga wannan matsayi mai girma ga mujtahidai min shuyukh shi'a, na malaman Shi'a, tudhakkiruna bi makanati al-babawat wal qusus inda an-nasara, Suna tunatar da mu da matsayi irin na baba fada. Daga fada ya gadan a ya koma reverend, daga reverend ya koma bishop, daga bishop ya koma archbishop. To su ma haka yake a bal hi a kai wannan matsayin ma na shi'a ya ma na kiristoci. Dan daga aya sai kuma ka koma hujja, sannan kuma ka koma imam, sannan ka burkice ka tuntsara ta. Ana fahimta malamai? To duka ai kaga kiristoci ma suna da irin waɗannan abin gadin matsayoya, daga kaza a ce ka koma kaza da to haka shi an cin. السؤال 129. Tambaya ta 129. Ma hiya taqiyya? Mecece munafinci? Wa ma fadluha? Menene falalanta inda menene munafinci? Shin kuma munafinci na da falala ka zama tsantsan munafiki? Akwai falalar da zaka samu? Kaga muku a wurin mu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci ayatul munafiqi thalath: idza haddatha kadhab, wa idza wa'ada akhlaf, wa idza tumina khan. A wata riwaya wa idza khasama fajar. A wata riwaya aka ce duk mutumin da ka same shi da birbishin alayyan nan guda uku, in ya ba da labari ya ƙarya, idan an amince masa ya ha'inci, in ya yi alkawari ya saba, in dai ka same shi da ɗaya daga cikin waɗannan halayya, akwai alama ta munafinci tattare da shi. Wa in salla wa sa wa zama annahu muslim, ko da yayi azumi yayi sallah ya ce ni musulmi ne, eh amma kai munafiki. Ana fahimta malai? To sai zama da munafinci na da falala a shi'anci. Jim jawab qala shaykhuhum al-mufid, malamin su mufid ya ce at-taqiyya, abin da aka cewa taqiyya kitmanul haqq, shine ka ɓoye gaskiya. Ga gaskiya ka ganta amma sai ka ɓoye. Wa satru al-i'tiqadi fi, sannan ka suturta kudirinka, ba za a riƙi ka ba. To wai bari in tambaye ka tambaya ta hankali. Kai ne mutum misali ku uku ne, biyu suka samu saɓani, wannan ya kawo maka koke, sai ka kasance tare da shi. Idan ka juya sai ka koma wurin wancan kana tare da shi, kai ka tsaya kana ta makyarkyata kamar koni. Wai mai irin wannan sifan kai a yaranka, wato misali a ta'adarka, wanda aka samu da irin wannan tabi'a bai ake kiransa munafik. Muna fahimta? To sai ka ce a abin da kake i'tiqadi ka rufe shi. In ka zo nan sai ka ce wa idza laqul ladina amanu qalu aka ay ba ko da kaza kaza, wa idza khalu ila shayatinihim qalu inna innama nahnu mustahzi'un. A kai ku da muna tare, a ina ai muna tare kaza kaza kaza, ai wani saboda haka yake ji tare da bi da shi a haka. Ina ce taqiyar ba. Wa mukatamatul mukhalafin ko mukhalifin, sannan a rufe ma waɗanda ake saɓa ma aqida ɗaya. Wa tarku muzaharatihim, sannan a bar bayyanan masu bima yaqubu dararan fi ad-din aw ad-dunya, da abin da zai haifar da cuta a cikin addini ko kuma a cikin duniya. Wa arrafaha Muhammad Jawad Mughniya, shi wannan malami wanda ya maida mada kuma ya masani yanzu ya ce abin da ake ce taqiyya bi an taqula aw taf'ala ghayra ma ta'taqid. A fara an taqula aw taf'ala ghayra ma ta'taqid, ka faɗi ko kuma ka aikata abin da baka yarda da shi ba. Bakin ka faɗa ko kuma aikin ka ka aikata abin da kai baka yarda da shi ba. Shi akwai munafincin da ya wannan? Litadfa'a ad-darara an nafsik, domin ka tunkuɗe ma kanka cuta, aw malik ko kuma dukiyarka, aw litahtafiza bi karamatik ko kuma ka kare mutuncinka. Wannan magana ta zuwa cikin Ashiyatu bil Mizan, safha shafi na 100. To gashi, fa hiya izharul iman. Taqiyya munafinci Shine ka bayyanar da imani bi mazhabi ahli sunnati wal jama'a, a matafiya ta ahli sunna wal jama'a. Wa ikhfa'ul iman, amma taqiyya ita ce ka ɓoye imani bi mazhabi shi'ati lithna ashariya, a mazhaba ta mabiyan shi'a da suke bin a'imma guda 12. In an ce i'tiqad a wurin shi'a, a wurin sunna ka bayyanar da abin da ka yarda da shi. Amma a wurin shi'a to abin da ka yarda da shi din sai ka ɓoye, wanda baka yarda da shi ba sai ka bayyana. Wai ka zama mai kenan. وافترى على علي رضي الله عنه أنه قال، ويا علي ياج رضي الله عنه وحاشاه ba zai faɗi wannan ba kuma. At-taqiyatu min afdali a'malil mu'min, ka zama munafiki an tsa ibadar ka ba za ta ansu ba a matsayinka na ɗan shi'a sai ka goge wurin kitifi da kirfa da gunzugulu da makaru da dasisa. Ana fahimta? Wannan magana ta zo cikin tafsirul Hasan al-Askari, safha shafi na 293. To wai shin misali ko matar ka ce zan duba ka da magana guda ɗaya, kuna daidaita? Bare jama'a, abokinka in ya zanto bai da magana ɗaya, kuna daidaita? Wa anna al-Husayn ibn Ali radiyallahu anhu qala, a saurara ba nafsi na farko waye muka ce ya fada? Ali radiyallahu anhu. Ali radiyallahu anhu an kashe shi lokacin da musulunci yake da ƙarfi ne ko musulunci na da rauni? Musulunci ya ƙarfafa saboda an bubbuɗe garuruka. An fahimta? To akwai magana da za mu yi a gaba kaɗan. Sannan Husayn ibn Ali radiyallahu anhu an kashe shi lokacin da musulunci ke da rauni ne ko musulunci na da ƙarfi? Yana da ƙarfi ko? To amma a cikin tarihi, a cikin sanar da mu taqiyya, sun ce shine ka bayyanar da abin da baka yarda da shi ba domin ka kare kanka daga cuta. An fahimta? To sai aka ce yanzu Husaini radiyallahu anhu ga abin da ya faɗa, wa hasha, ba zai iya faɗi wannan magana ba, laula taqiyya, wai idan bacin munafinci, ma urifa waliyuna min aduwina, da ba san masoyinmu daga makiyinmu ba. In bacin munafinci, to ba yadda za a yi a gane wane ne masoyinmu, wane ne makiyinmu. Wannan magana ta zo a cikin tafsirul Hasan al-Askari, safha shafi na 293, fi wujubil ihtimam bis taqiyya, a cikin wajabcin himmantuwa da kasantuwan mutum ya zama munafiki. Wa anna Aba Abdullah radiyallahu anhu qala wa hasha, Abu Abdullah kuma shi ma rahimahullah wai ya ci ba kuma zai yiwu ya faɗi wannan magana ba. Shin shi ma ɗin ya rasu ne lokacin da musulunci ke da ƙarfi ko musulunci na da rauni? To ya ga abin da ya faɗa: ma ubida Allah bi shay'in ahabba ilayhi min al-khaf, ba bauci Allah subhanahu ta'ala ba da abu mafi soyuwa ga Allah fiye da koyo. Qul, sai nake wa mal khaf, menene kuma boyo? Kala sai ce attaqiyya, shine ka zama munafiki tsantsa, a rasa gabanka a rasa baya. Ana fahimta? Wannan magana ta za cikin ma'anil akhbar, safha shafi na 157. Wa annahu qala wa hasha, wa ya Abu Abdullah ya ce rahimahullah, bai yiwuwa kuma ya faɗi wannan magana. Fa innahu la imana liman la taqiyyata la, babu imani ga duk mutumin da bai zama munafiki ba. Duk mutumin da bai zama munafiki ba, wai ji Abu Abdullah, to ba ma shi da imani. A to in ya zama na munafinci shine imani, yanzu ina Abdullah ibn Ubay ibn Salul, me ya kai shi wuta? A shin ba yana zuwa ma da manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da abin da annabin ya yarda da shi ba? Amma kuma baya ba yana gaban kasa. Za ka sai kace wala tusalli ala ahadin minhum wala taqum ala Innahum kafaru billahi, wannan su riga sun kafirci da Allah da manzonsa. Saboda ai irin wannan abu yake taqiyya, zai zo da su sai kaza da kaza da kaza da kaza. An fahimta? Kai ya tabbata ma wa in kana a cikin sanadin hadisin akwai maqalat, maganganu. An ce akan shi wannan aya ta sauka: wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum. An ce ya haɗu da Abubakar da Umar da kuma Ali radiyallahu anhu, sai ya yabe su kima da zarata da mazaje albaziluna anfusahum wa amwalahum li rasulillah, waɗanda suke ba da jinonansa da dukiyoyinsu saboda Annabi sallallahu alaihi wa sallam. A lokacin da suka kawo, aka ce sai ya ce to kun ga yadda na mawawayen nan, ara'aytum haula'i sufaha, kun ga wawayen nan yadda na yi musu, to duk sanda kuka haɗu da su haka za ku dinga masu. Ashe kaga liyar to in dai haka ne taqiyya, ka zo ma da abin da mutane baka yarda da shi ba saboda ka cimma wata manufa taka, ta ina ne za a ce mai irin wannan abu kuma wai in ma ba shi da shi addini shi bai cika ba? Kuna fahimta? Wa anna Aba Ja'far rahimahullah qala, ga mutum na huɗu kenan, Ali, Husayn, Abu Abdullah, Ja'far Sadiq, sannan da Abu Ja'far radiyallahu anhum, duk su ne ake jingina waɗannan nassosa zuwa gare su. Wai ya ce wa asha bai yiwa kuma ya faɗi wannan magana. At-taqiyatu min dini wa dini abai, munafinci fa daga cikin addini na ne da kuma addinin iyayena. Kaga wannan magana akwai zagin Ahlul Bait. Ka jingina magana ka ce wai munafinci addini ne na Ahlul Baiti, addini ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A me yasa aka samu suratul munafiqun? Dama surori ne guda uku, kuma mutum baya fita daga cikin su. Ko dai mutum ya zame kafiri, ko ya zame mumini, ko ya zame munafiki, duk kuma akwai surorin nan. Akwai suratul mu'minun, ba haka ba ne? Akwai suratul munafiqun, sannan akwai suratul kafirun, mutum bai fita cikin su. An fahimta? To inda ake addini ne na kakanninsa yadda yake faɗa, ayatan billah, da waɗannan surorin da ba same su ba. Ka koma suratul Tauba, suratul Tauba tana da sunaye sama da 40. Shiqshiqa, fatiha, ita ma ana ce da ita suratul munafiqun, domin babu surar da ta yi ratattaka ta gargaji munafikai irin suratul Tauba. Sai kuma ya ce a wai addinin sa ne kuma addinin kakanninsa ne. Wala imana liman la taqiyata la, duk mutumin da bai zame munafiki ba, to wannan ba shi da addini, ba shi da imani. Wannan magana ta zo a cikin Usulul Kafi kamar yadda wancan magabaciya ta zo, Kitabul Imani wal Kufr, wai kitabi littafi na imani da kuma kafirci. Idan ka tsaya a nan kawai baka buƙatar tarihi. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa innal ladina yaktumuna ma anzalna min albayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun. Don mutumin da zai koyi abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar na alqur'ani da shiriya da bayanai, to wannan Allah ya tsine masa, masu la'ana ma daga cikin mutane da mala'iku sun tsine masa. Sannan Annabi ya sallam ballighu anni walau aya, duk abin da ka sani na aya ka isa mani. Sannan a wani hadisi, man katama ilman, duk mutumin da ya ɓoye wani ilimi za a yi masa linzami na wuta ranar kiyama. Sai kuma duk nasoshin nan aka ce a ajiye, wai babu irin abu mafi soyuwa irin ka ɓoye addininka. Idan aka ce ka ɓoye, kai aiki da alƙur'ani ko ka san alƙur'ani? To wannan ita ne shi an cin ba. Sai ka zauna da mutum yana kayan kazanta, amma wai yana nan wai shi an je ke wai Ahlul Bait yake ƙauna. Kuma nahnu ahaqqu bi ahlil bait minkum, mu muka fi ku cancanta da Ahlul Bait. Da mai akwai muhadara da muke ƙoƙarin shiryawa, Allah ya ba mu zarafi bayan sallah, su waye Ahlul Bait?
Mu gani, sannan kuma mu ji irin maganganun da su ƴan shi'an suka faɗa game da Ahlul Bait ɗin. Akwai wanda sun ce ƴaƴan zina ne daga cikin Ahlul Bait, wasu ce a sun yi ridda, kafirai ne. To a cikin littattafansu suka rubuta waɗannan ababe. In Allah ya taimaka mana za mu fito da su, za mu yi bayani. To sai kuma ka zo ka yi kira maka ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, wai kai kana da Ahlul Bait. Malamai muna fahimta. Wa qala imamuhum al-akbar al-Khumaini, Khumaini ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi, wai annabi ya ce innal anbiya, lallai annabawa, kuma da kasran nan fatha, innal anbiya'a li inna anna laysa lakin إنما فضلهم الله على خلقه أجمعين. Aji abin da kuma nake cewa lallai annabawa alaihi salatu wassalam, Allah subhanahu wa ta'ala ya fifita su ne akan halittu gaba ɗaya, ba wai dan sun fi su kamala ba, ba dan Allah ya zaɓe su ba, a'a, akwai dalilin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ya fifita annabawa bi shiddati mudaratihim li a'da'i dinillah, saboda tsananin ɓoyewa ga makiya addinin Allah, wa husni taqiyatihim, da kyakkyawan, ayazan billah, kalmar tana da girma in bakin karatu, da kyakkyawan iya gogewa da munafincin annabawa, in ji Khomeini. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya fifita su. Bai san Qur'ani ba, tilka rusul faddalna ba'dahum minhum man, muna fahimta. Sannan kuma can yake cewa Allahu yastafi min al-mala'ikati rusulan wa min an-nas. Ashe annabcin nan zaba ne. To amma shi ya ce a saboda gogewa da munafinci da iya kitifi, wai shi sa da ya zaɓe su. Gashi ko Annabi sallam bai taɓa koyi da'awarsa ba. Annabi a garin Ta'if sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an dake sa, an jefe sa, sai ya koma wata gona, sai ya sami wani bawa. Da ya sami bawan nan sai ce, bawa, taimaka mana da ruwa mu sha, inna qaumun sufur, mu mutane ne matafiya, ka taimaka mana. Sai ya kawo ruwa ya bashi. Annabi alaihi salatu wassalam zai da'awa, sai ce bismillah. Sai mutumin ya ce, ah, to ai wannan magana mutanen ƙasan nan ba su faɗin irin ta. Annabi alaihi salatu wassalam yana so ya kira ta, sai ta nan wani gari da sai ce Ta'if. Ta'if, eh, ta wannan garin Yunus bin Matta kenan. Sai ce eh, wa ma adraka man Yunus bin Matta, kai da kace kai matafiye ne, ya aka yi kasancewa wannan gari ne na Yunus dan Matta alaihi salatu wassalam? Sai ce eh, saboda ai shi annabi ne, ni ma dan uwansa ne annabi. Kaga da ba a bar wurin ba sai da mutum ya musulunta. Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu, a lokacin da aka bashi kiwon dabbobi, annabi yana so ya kira shi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ce ya kai dan yaro, ka taimaka mana da hantsa mana, wato tunkiya mu sha nono. Ya ni ba zan baku ba, amana aka bar. To ai me shi bai nan, to in me shi bai nan, wanda yake da mai shin shi bai gani na. A lokacin bai musulunta ba. Sai ce to yanzu ina son ka bani karama wacce ba ma komai, ni zan roki Allah na ya bubbugar da nono a hantsan ta isha. In ka yarda? Sai ce a to dai wannan za ka yi kuma gashi na. Annabi sallallahu ya shafa, ya shafa, ya addu'a, hantsan ta bubbugo. Sannan ya shafa Abubakar radiyallahu anhu, sai ya taba kansa ce innaka ghulamun mu'allam, kai yaro ne wanda aka sanar karatu. Wannan abu shi ya bar tasirin da ya sanya Abdullahi dan Mas'ud ya musulunta radiyallahu anhu. Ba da hawa bace inda koye dai ina za a ganta. Ummu Ma'bad lokacin za su yi hijira, irin wannan abu yayi, ya ce ke malama, da Allah mu mutane ne matafiya, muna da bukatan ina dabbobin ku? Tace wallahi duk mun kada su kiyo.
Yanzu kaga wannan ma ƴar ƙarama ce, ba mata da lafiya, shine ta zauna sai Annabi sallam. To in dai zaki yadda ni ki bani ita in roki Allah na subhanahu wa ta'ala ya ba ta lafiya ya bubbugar da hantsanta mu sha nonon nan in kin yadda. Tace in zaka iya kai. Annabi sallam yayi wannan kuma dabban nan ta tashi kuma hantsa ta bubbuga. Ba da hawa bace. To sai kuma ka ce wa mutane wai wai wani addini, wai addinin ka, addinin kakanninka. Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam, ka je ka ga uslubu dawa cikin Qur'ani, ya shiga cikin mutane cikin kurkuku tare da mutane guda biyu. Wa dakhala ma'ahu sijna qala ahaduhuma inni arani wa qala al-akharu inni arani ahmilu fawqa ra'si khubzan ta'kulu at-tayru min nabbina bi ta'wilihi inna naraka min al-muhsinin. Ai kaga fatawa suka tambaya kai tsaye, ya kamata ya ce musu gashi ga ansar ku. Kai ne mutum ya tambaye ka, ka ci abinci? In ka ci me zaka ce? In baka ci ba me zaka ce? Amma bai tafi kai tsaye ba, sai ya fara korowa. Qala lalikuma mimma allamani, kaga ya fara introduction, ya fara sanar da kansu. Zalikuma mimma allamani inni taraktu millata qaumin la yu'minuna billahi wa hum bil akhirati hum واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب ما كان لنا أن نشرك بالله من ذلك من فضل الله علينا ولكن أكثر الناس. يا صاحبي السجن أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها إن الحكم إلا أمر ألا تعبدوا إلا ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس. Yanzu ga fatawa, ya sahibai sijini amma ahadukuma fa yasqi rabbahu khamra. In ya koye ya za su gane shi kowa ne? Sai da ya fara gabatar da kansa, ni ɗin nan kun ganni nan, na bi Allah na ne, na guje wa wasu mutane waɗanda yake kafirai ne, na bi addinin kakanni na wane da wane da wane. Allah ya ce kar mu yi tarayya, kar mu bi kowa in ba shi ba, wannan shine tsayayyen addini. To wai kuna ganin abin bauta guda ɗaya shine yafi alkhairi ko allola mabambanta? Ku dai ku sani ba wani kuke bauta ba, ba ce wani abu wanda ba Allah ba ne ya sa ku, ku ne kuka sa kanku. Amma dai ku sani da yawa daga cikin mutane ba su sani ba. To amma kuma ga fatawar ku yanzu zaɓi ya rage naku. In bai bayani ba za a gane. Sai kuma ce a wai ka ci kunkule, ka ci kunkule kaman kwado ko kuma kaman kunkuru, wai shine wai addini. Ba san ko kuna fahimta ba. Wannan magana ta zo a cikin al-makasib al-muharrama, al-makasib al-muharrama na Khomeini. التعليق راتع. هذه النصوص الماضية waɗannan nassoshin da suka shuɗe, yusniduha shuyukh shi'a ila a'immatihim. Malaman shi'a suna jingina wannan nassosa zuwa ga a'imma. Na farkon su shine Ali radiyallahu anhu. Dama na ce ku bi abin gashi nan. Na farko shine Ali radiyallahu anhu, ya rasu a shekara ta 40. Wa ibnihi al-Husayn, da kuma Husayn radiyallahu anhuma, ya rasu a shekara ta 61. Muna fahimta? Wa Abi Ja'far al-Mutawaffa, da Abu Ja'far al-Mutawaffa radiyallahu anhu, shekara ta 114. Lokacin Ali radiyallahu anhu, nace muku musulunci ya ƙarfi ko bai ba? To in shekara ta 40 musulunci na da ƙarfi, shekara ta 61 yana da ƙarfi ko bai da shi? In ya karfafu a 61, shekara ta 114 baya ko gaba? Wa Abi Abdullahi al-Mutawaffa, sun jingina waɗannan nassosa zuwa ga Abu Abdullah radiyallahu an, wanda ya rasu a shekara ta 148. To in musulunci ya yi ƙarfi a shekara ta 114, shin ba ya fi cancanta ya ƙarfafa a shekara ta 148 ba? Fahum ashu fi fatrati izz al-islam wal muslimin. Waɗannan a'imma, Aliyu, Hussein, Abu Abdullah, Abu Ja'far radiyallahu anhu, sun rayu ne a lokacin da musulunci yake da ƙarfi. An fahimta? A lokacin da musulmai ke da ƙarfi. Wa illa, to in ko ba haka ba, fa ayyu hajatin ila taqiyyati fi zalika zaman. In an ce ka bayyanar da abin da baka yarda da shi ba domin ka kare kanka daga cuta, to wace buƙatuwa ce ake da ita?
Na ka bayyanar da abin da baka yarda da shi ba. Aliyu ba shugaba ba ne, Husaini ba shugabanci ba, Abu Ja'far ba shugaba ba ne, Abu Abdullah ba shugaba ba ne. Yanzu kai ne kana shugabancin kasa, kai ne zaka ji tsoro ko kai za tsorata? To sai ka koma kuma kana lakum lakum kamar irin zabo ko kazan da ainihin ruwa ya jika. Kana da bukatan kai ka ji tsoro ko ana da bukatan a tsorace ka? To abu ne kama in ma kenan, in dai su suke shugabanci, musulunci na da ƙarfi, musulmai na da ƙarfi, shin su za a tsorata ko su ne za su yi tsoro? A to in ko su za a tsorata, to wani buƙata ake da shi na munafinci a lokacin nan? Illa idza kana ad-dinul muttaqa bihi ghayra al-islam, sai dai fa idan addinin da ake neman a ɓoye a lokacin nan to ba musulunci ba ne. To in ko ba musulunci ba ne, to da wannan muke iya fahimta 'yan Shi'a sun fidda waɗannan a'imman daga cikin musulunci. To in ko musulunci ne, musulunci a lokacin ya riga ya ƙarfi, babu buƙatan wani ɓoye-ɓoye. Na'udhu billahi min zalik. Allah muke neman tsarin sa daga irin waɗannan ababe. Wannan ita ce Shi'a yadda ne bayani. Waɗannan kuma da kuke gani su ne 'yan Shi'a, waɗancan su ne malaman su. Allah muke roƙo ya nuna mana gaskiya gaskiya ce, taimake mu akan binta, ya taimake mu. Ya shahadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.